والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abu Masjidil Abu Ayyub Al-Ansari da yake nan unguwar Badawa GRA. A yau Talata, 20 daidai ga watan Ramadana, tafiya ta tafi, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 4, 2023 miladiya. Har yau dai muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wato Suratul Baqara, inda za mu tashi kan aya ta 185. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا سألك عبادي. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
So abin da ya gabata na bayani a cikin ayoyin da suka gabata guda biyu na baya, da kutuba alaikumus siyamu da kuma ayyaman ma'dudat, ayoyi ne waɗanda suke magana akan azumin watan Ramadana. To sai Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da fuwacewarsa sai ga baki ɗaya ma ya kawo mana sukutun da guda, ya kawo mana faɗin yake cewa: shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، ويريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Shaharu Ramadan, ma'ana watan Ramadana, allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa, min lauhil mahfuzu, daga lauhil mahfuz, wato allo tsararre, ila sama'i duniya, zuwa saman duniya, fi lailatul qadari minhu, a cikin wato daren lailatul qadari, wanda daren lailatul qadari yana cikin waɗannan kwanuka guda 10 waɗanda za mu wato ainihin nufe su ko mun nufe su ma, wanda daga yau daren 21 ga watan Ramadana har izuwa daren 29, wato kwanaki ne waɗanda suka zamanto a cikinsa daren lailatul qadar yake. Duk da akwai saɓani na malamai cewar a wane dare yake sahihi, to amma dai Allah subhanahu wataala ya saukar da wato alkur'ani a cikin daren lailatul qadari, wanda daren lailatul qadarin nan ya fi wato ainihin darare guda 1000 alkhairi, kamar yadda Allah ya gaya mana a can cikin Suratul Qadar. Allah ya ce minhu hudan, wato wannan shiriya ce shi alkur'ani, wato linnasi, zuwa ga mutane, wa bayyinatin, wato kuma yana mai bayyanawa, ayoyi ne waɗanda suke a bayyane, min alhuda, daga shiriya, mimma bima ya hadi ila alhaqi min alahkami, na daga abin da yake shiryarwa zuwa ga hukunce-hukunce, zuwa ga abin da yake na gaskiya, min alfurqani, zuwa ga abin da yake rarrabewa, mimma yufariqu bainal haqqi wal batili.
Na daga abin da yake rarrabe abin da yake na gaskiya da ƙarya. Faman shahida minkum shahara, wanda duk ya samu dama ya halarci wato ainihin watan, falyasumhu. To Allah madaukakin sarki ya ce sai ya wato ainihin yi azumi. Wa man kana maridan, wanda duk ya zamanto cewar ba shi da lafiya, au ala safarin, ko kuma yana halin tafiya, Allah ya ce fa'idatun min yamin uka, to sai ya jinkirta zuwa wasu kwanaki waɗanda suke kwanuka ƙididdigaggu. Kamar yadda bayani ya gabata a baya, amma za mu daɗa maimaitawa. Allah ya ce yuridu Allahu bikum liyusra, Allah yana nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikum liyusra, ba yana nufin mu da tsanani ba. Walitukmilu iddata, Allah ya ce mu cika ƙididdigar, mu cika adadin kwanakin wato Ramadan 29 ko 30. Walitukabbirullaha inda ikmaliha, sannan kuma sai mu wato ambaci Allah, mu gode wa Allah alama hadakum, abu abin da Allah ya shiryar da mu, shine na wato ainihin falala da gafara da ni'ima da take cikin watan azumi, wato na ni'imar da Allah ya mana na ‘yantawa a cikin wannan wata. Wala'allakum tashkurun, Allah ya ce ko kwa gode wa Allah a bisa wannan ni'ima. To kamar yadda bayani ya zo a cikin tafsiri na malamai cewar Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan abin da ya ƙunshi wato ainihin watan nan mai alfarma, watan nan mai albarka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Farko da aka ce a shahar, malamai sun yi maganganu akan me ma'anar shahar, wanda wasu malamai sun yi maganganu musamman masana larabci suka ce kalma ce wacce ta samo ainihi daga abin da yake na wato kamar abin da yake shahararre ko abin da ya kama da haka. Idan an ce kuma Ramadan, kalma ce wacce ta samo ainihi daga ramdi, ma'ana ainihin tsanani na abin da yake na tsananin zafi da tsananin yunwa da tsananin kishirwa. To wannan shine ma'anar ramdi. Mafi yawan azumi a wato ainihin ƙabila ta Larabawa ko kuma a yanki na Larabawa yana zuwa a lokacin wato zafi kamar da yadda muke a yanzu. So sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wato wahayi zuwa ga cewar watan azumi, wato watan Ramadan, kamar yadda yake sananne a gurin Larabawa, to ya zama watan da aka farlanta azumi a cikinsa. To sai zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta wata azumi a cikin wannan wata na Ramadan. Sai kuma ya haɗu ga zafi na rana, ga zafi na sahara, ga kuma zafi na yanayi, ga yunwa da kunci. To sai Allah madaukakin sarki ya wajabta azumi a ciki kamar yadda muka yi bayani a jiya. Bayan haka kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a unzila fihi alquran, a cikinsa ne aka saukar da alqur'ani min lawhil mahfuzi, daga allo tsararre, ila sama'i duniya, zuwa saman duniya, a fi lailatul qadar, sannan kuma daga wato ainihin saman duniya zuwa ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ma'ana. Sannan kuma an saukar da shi a cikin wato daren lailatul qadari, wanda Jibrilu ya saukar wa manzon Allah. Bayan ya saukar masa, sai da aka yi sauka sau biyu lokacin da manzon Allah zai wafati sallallahu alaihi wasallama. To hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin, kuma mai bayyanewa. Faman shahida minkum al-shahra, duk wanda ya halarci wannan wata, Allah ya kai shi watan da rai da lafiya, yana raye, to Allah ya ce falyasum, sai ya azumi, ma'ana ya azumci watan azumi. Wa man kana maridan, wanda duk ya zamanto a halin rashin lafiya, wanda jiya mun yi bayanin rashin lafiyar kuma ya gabata, aw ala safarin, ko kuma a halin tafiya, wanda shi ma mun yi bayani, to amma za mu ƙara bayani kaɗan. Kamar yadda a mazhabar mu na Malikiya, a halin tafiya malamai suka ce akwai saɓani a cikin shin wace tafiya wace iri ce ake yin wato shan azumi. Imam Malik ya ce abin da duk ya halatta yin ƙasarin sallah, to shi ma ya halatta yin ƙasarin azumi. Shine abin da duk ya ƙunshi daidai gwargwadon wato tsayin tafiyar da za a yi ƙasarun sallah, shine abin da za a yi ƙasarun azumi. Bayan abin da za a yi ƙasarun azumi shine daidai gwargwadon abin da ya zo a shari'a na wato ainihin Abin da ya ƙunshi wato abin da za a yi azumi na ƙasarunsa. To sai ya zamanto malamai suka yi saɓani, shin idan abin da ya haɗa tafiyar da ta haɗa kasuwanci da yaƙi da abin da ya ƙunshi irin waɗannan, shin ana yin ƙasaru? Wasu malaman suka ce eh, wasu suka ce a in dai kasuwanci ne ba a yin ƙasaru, wasu suka ce a'a, shi ma ana yin ƙasaru. Abin da ba a yin ƙasaru shine tafiyar da ta zama ta saɓan Allah, wannan ba za a yi ƙasaru ba. Kasantuwar saɓan Allah abu ne wanda babu halastin yin ƙasaru a cikinsa. To bayan haka kuma a malamai suka yi ta maganganu a cikin wannan matsala. To Allah subhanahu wataala ya samu dace. To bayan haka kuma wanda yake wannan hali na tafiya ko rashin lafiya sai ya jinkirta azumi zuwa wato kwanaki na bayan sallah. Malamai suka ce to idan mutum ya zo jinkirta wato kwanakin nan na bayan sallah, sai ya zamanto a wato kuma azumi an yi 29, to shi kuma idan ya tashi ramawa zai rama azumi 30 ne a watan da zai rama? Malamai suka ce a'a, musamman faɗin manyan manyan malamai. A ciki akwai abin da Imamu Tabari ya kawo, yake cewa dalili ai Allah bai ce Allah madaukakin sarki ba ca yayi a fa'iddatun min ayyamu, wato fa'iddatun min shahril ukar ba. Allah ba haka ya ce ba. Abinda Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukar, Allah ya ce a jinkirta zuwa wasu kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu. To amma a nan gurin malamai suka ce to ba zai yiwu a ce bayan sallah mutum ya tashi ramawa zai rama 30 ba. A'a, adadin wato abin da mutane suka yi, idan 29 suka yi, to shi ma in ya samu sauƙi ya tashi ramawa to zai yi wato ainihin abin da yake na 29. In 30 ne su ma 30 zai yi. So wannan kenan. Bayan haka kuma na
Shi misali idan mutum ya kasance a halin tafiya din, idan ya yi ƙasar azumin shi ya fi alkhairi ko in yi ci gaba da
Shine za mu yi maganganu, za mu faɗi maganar insha Allah. Kamar yadda malamai suka kawo cewar abin da ya haɗa a cikin sha'anin wannan kenan. Sannan malamai suka yi maganganu suka ce wato a cikin abin da yake na mil ɗin adadin abin da za a iya masa ƙasaru, wanda mun kawo jiya na maganganun 42, wasu kuma suka ce a sai ya kai 48, wasu suka ce a 30, mil 39 ya yi, wasu suka ce a mil 30 daidai. To shi kuma mai safaru wato adadin abin da zai sha shine a mazhabar mu na Malikiya, kamar yadda Imam Malik ya ce shine yawman walailata, zai sha kwana ɗaya yin da yini ɗaya. Sannan an rawaito dai wasu malaman suka da Imamu Shafi'i da wato ainihin Imamu almajiran Imamu Shafi'i suka ce wato ainihin zai wato ainihin sha kwanaki 2 da darare 2. Sannan wata mazhabar suka ce zai sha kwanaki 3. Wannan duk daga cikin maganganun malamai ne. Sannan abin da malamai suka ce idan ya zamanto azumin da zai yi, kamar yadda Imamu wato ainihin Ibn Abbasun yake cewa abin da yake na mazhaba a nan gurin a ra'ayinsa shine yin azumin shi ya fiye masa alkhairi. To amma kuma abin da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da sauran malaman mazhaba suka zaɓa shine kasantuwar azumin ɗaukar rukusa shi ya fi alkhairi. Shi ne fi alkhairi a gare shi. Shi ne abin da ya zamanto kamar yadda hadisin manzo Allah yake cewa laisal birru man sama fi safari, ba nagarta bace yin azumi a halin tafiya bayan an samu sauƙi da rukusa ta musulunci. Ma'ana idan kana halin tafiya to shari'a ta baka dama ka sha azumi. So bayan haka kuma shine faɗin Imamu Malik da sauran malamai. A Imamu Abu Hanifa ko ya ce shi a gurinsa yana ganin ɗaukar rukusar ma shine mafifici. Wannan kenan, Allah ya sa mu dace. To sai mutum ya jinkirta zuwa ga bayan sallah sai rama. Allah ya sa mu dace. To watan azumi ya zo da falaloli kamar yadda jiya mun faɗi wasu, wasu kuma ban faɗe su ba, wanda kamar daga ciki akwai abubuwa guda biyar wanda Allah subhanahu wata'ala yake banci azumi, watan azumi da su. Su ne kamar haka. Na farko dai kamar hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, Wanda ya rawaito daga Aba Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake cewa a ƙala yake cewa udiyat ummati kamsa qisalun fi Ramadan, an biyo 'yan al'umma ta abubuwa guda biyar a cikin watan Ramadan, lam tu'tihunna ummatan min al'umami qablaha, wanda ba a biyo 'yan wata al'ummar gabanin al'umma ta ba. Khulufun fi sa'imi, khulufu famu sa'imi atyabu inda Allahi min rihil miski, yake cewa warun bakin mai azumi shi yafi wato ainihin kamshi daga turaren almuski a gurin Allah, kuma shi yafi daɗi da daraja. Wa tastaghfir lahumul mala'ikatu hatta yufdiru, mala'iku suna nema wa mutane gafara a halin lokacin da suke yin azumi har sai sun yi buɗe baki. Wa yuzayyinu Allahu kulla yawmin jannatuhu, Allah subhanahu wata'ala yana wato ƙayata aljannatansa, yana musu ado a kowace rana. Wa yaqulu, yana cewa yushaku ibadiyas salihun, ya kusanta bayuna nagari, ayyulaqu anhumul ma'unata wal adha, su rabu da wato cutarwa, su rabu da wahala, su zo su haɗu da ku, sai su shigo cikin aljanna. Wa yusiru ilayki, su taho zuwa gare ki. Wa tusaddafu ko wa tusaffadu fihi muraddatu shayatin, sannan ana kama shaytanu a cikin wannan wata na Ramadana a kulle su. Wala yakhlisuna ila ma kanu yakhlisuna ilayhi fi ghairi, ba sa samun kaiwa zuwa ga abin da suke samun kaiwa a cikin wani watan da ba Ramadana ba. To a cikin Ramadana an kama su, an kukkulle su, ba su kaiwa zuwa ga abin da suke so su kai. Wa yaghfir lahum fi akhiril layl, sannan Allah yana yin gafara zuwa ga mutane a kowane ƙarshen dare. Ƙila ya Rasulillahi, a hiya lailatul qadari? Sai wato sahabbai suka tambayi manzon Allah, suka ce ya Rasulillahi, a cikin wannan dare a lailatul qadar yake? Qala la, sai manzon Allah ya ce a'a, walakin al'amilu innama yuwaffa ajruhu. Manzon Allah ya ce sai dai kadai mai aiki ana biyan aikinsa da wato ainihin lokacin da ya gama aikinsa. Eh, duk lokacin da ka gama aiki ake biyan ka aikinka. Idza qada amalu, idan mutum ya gama aikinsa. So abin da ya zo na farko, a anna kulufu fammu sa'imi atyabu inda Allahi min rihil miski. In ka lura da wannan, kamar yadda yake wato warin baki ne na mai azumi, to mutum yana samun lada da falala daga wannan. Abu na biyu, gafarar mala'iku da suke wato ainihin mutane har sai an yi buɗe baki. Wannan shi ma wato girma ne da falala na 'yan al'ummar manzan Allah. Sannan kuma ƙawata aljannatai zuwa ga gaya musu cewar ya kusata bayi na gari masu azumi su taho zuwa gare ta, wannan shi ma ya zamanto falala da girma. Abu na huɗu kuma ya zamanto kulle shaidanu da ake. Idan kaga mutum na aikata sabo a cikin watan Ramadana, to shi kayin kansa shaidan ne, ba sai tare da wato shayatinul jinni ba, to ya zamanto shaidan mai zaman kansa. A sannan abu na biyar, wato a annallaha yughfiru li ummati Muhammadun fi akhirul laila, Allah yana yin gafara da 'yan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane ƙarshen dare. To kaga wannan ya ishe mu falala da girma da daraja mu 'yan al'ummar manzan Allah. Har wani malami ya kawo baituka yake cewa ya zallazi ma kafahu zambu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, laqad azallaka shahru sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan shahru isyan, watlul qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbih wa qur'an, kam kanat ta'rifu mimman sama fi salafin min bayna ahlin wa jiran wa ikwan, afanahum al-maut wastabaqaka ba'dahum hayyan fama aqrabul qasi min adh-dhani. Ma'anar abin da yake cewa ya zallazi ma kafahu zambu fi Rajab, ya kai wanda zunubinsa ya lulluɓe shi a cikin watan Rajab, wato watan da yake kusa da min addani, bata rage tsakanin makusanci ba da manisanci, wanda kamar yadda muka tashi a unguwar mu ta Giginyu a yau, muka tashi da jimami da wato ainihin a jimami na rasuwar wani abokinmu wanda ake gwagwarmaya addini tare. Duk wato ainihin abin da ake na gwagwarmayar addini tare muke yi da shi, tun daga harkokin islamiyya da harkokin abin da ya ƙunshi addini ga baki ɗaya tare muke yi da shi.
Matashi ne mai jini a jika, mai shekaru da ba su gaza 25 zuwa 30 ba. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa a jiya, wanda yake lafiya lafiya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da rashin lafiya wacce take ta ɗan lokaci. Daga jiya zuwa yau Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ubangiji Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, wanda iya saninmu da shi mutum ne mai nagarta cikin sha'anin addini. A iya sani na da shi mutum ne mai hidimtawa addini da kuɗinsa, mutum ne mai hidimtawa addini da lokacinsa, mutum ne wanda yake zakakuri cikin sha'anin harkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato Mubarak kenan, Malam Mubarak Sarkin Kara. Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. A iya saninmu da shi, a abunda wato ya haɗa mu da shi, dama mu harka ce ta Allah, harka ce ta addini, shi ne kaɗai abin da ya haɗa mu da shi. Bayan wannan ba mu san komai daga gare shi ba. Wannan shi ne abin da ake so a samu mutum akan shaida. Kaga baka sani ba yaushe zaka mutu, kana da lafiya zaka mutu, ba ka da lafiya zaka mutu, a tafiya, a halin tafiya kake zaka mutu, baka san a inda zaka mutu ba. Ba wanda ya san yaushe zai mutu. Yana da lafiya zai mutu, da rashin lafiya zai mutu, a halin tafiya zai mutu, a zaune zai mutu, a kwance zai mutu, kana halin aikata aikin arziki zaka mutu, ko kana halin aikata aikin tsiya zaka mutu, ba wanda ya sani. Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa. Shi sa wani baiti da yake tayar min da hankali, wani baiti da wani malami ya kawo, yake cewa hiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min az-zalili. Yake cewa hiyar duniya, ita ce fa wannan duniya, aqallu min alqalili, wacce ta fi kaɗan kaɗan, wacce idan ka ɗauki wato ɗan kan ɗan ƙuda ko ɗan kan wato kan kiyashi, to duniya ta fi wannan abin kankanta. Wa ashiquha azallu min az-zalili, wato kuncinta da wahalarta ita tafi wato ainihin gushewa daga gushewa, saurin kiftawa, daidai da kiftawa ido sai a yi ka, ka ji yau ba labarin ka, zamanin ka ya wuce. Sai ka ji tun ana labarin ka an manta da kai. To kaga kwara ka tsaya ka yi aikin Allah, kwara ka tsaya ka yi ibada, ka bauta Allah a cikin watan Allah. Kamar idan ka ɗauka cewar wato mutuwa ba za ta tadda kai ba, ka yaudari kanka. Idan ka ɗauka cewar ba za ka mutu ba sai ka tsufa, ka yaudari kanka. Kamar dai wannan matashin, ku kalli, mai ibada ne matashi, bai daɗe da yin aure ba, amma Allah subhanahu wata'ala ba ruwansa, ya karɓi ibadarsa. Wanda kamar yadda muka sani, ba dare ba rana, duk inda ake wani majalisi na karatu wannan bawan Allah yana zuwa. Har gobe in ana ba da karatu yana wato zuwa ya ɗauka, kuma in yana shi ma mai ba da karatu ne. Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka ji kanmu in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. To wannan fa kenan, eh, wannan fa kenan. Wannan mutuwa ta girgiza wato ainihin matasa a unguwar mu ta Giginyu, ya girgiza ainihin abin da yake na zukatan bayin Allah sosai da sosai. Sakamakon ba cuta Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba duk zuciyar da take da imani fatarar ɗayan an ce an yi mutuwa take karɓa, amma duk imaninta, duk lokacin da aka kawo wani mai girma mai daraja a gurin Allah ya rasu, zuciyar tana girgiza. To lokacin da aka ce mana ya rasu a jiya, ba mu iya shan ruwa ba sakamakon rasuwar tasa. Bawan Allah ne mai addini, bawan Allah ne mai hidimtawa addinin Allah. Ba laifi ba ne don ka ji wani abu a zuciyarka a lokacin da aka ce ma wani ya mutu. Eh, ka dinga jin anya kwanan ne. Ka duba lokacin da sai na Rasulullahi ya wafati, sai da na Umaru ca yayi duk wanda ya ƙara cewa manzon Allah ya yi wafati, to sai ya cire masa kai, sai ya cire mai kai. To shi yasa baitin da sayyidina Abubakarin ya raira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe mu. Yake cewa walau kanatid duniya tadummu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Yace da a ce duniya za ta zauna da zuwa ga wani mutum ɗaya, to wallahi da ta dawwama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka sani duniya mayaudariya ce, duniya gida ne wanda yake kaɗan, duniya gida ne wanda yake Na wato ainihin ashararan mutane. Wato duniya ba matabbata ba ce, duniya ba madawwama ba ce. Wannan bawan Allah a iya saninmu da shi babu abin da za mu ce masa sai dai Allah ya ji kansa. Wato kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sananne ne, wanda manzon Allah yake cewa duk mutumin da mutum 40 suka tsaya kan gawarsa suka nema masa gafarar Ubangiji, Allah zai gafarta masa. Wanda a yau ɗin nan a unguwar Giginyu da muka yi aka yi jana'izar bawan Allah nan, sama da mutum 40, alal aƙalla mun fi mutum 100. Wane mutum 100? Wato ƙaran ma ya ce mutum 300 ma mutanen da suka tsaya akan gawar bawan Allah nan suka yi masa jana'iza. Allah ya gafarta masa. Wanda ba zan mance haɗuwa ta da shi ta ƙarshe ba, bawan Allah nan, lokacin da a gab da zaɓe, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya rabauta shi da samun ofa ta aikin koyarwa a state government, wanda ya samu daga wato ainihin a 'yan siyasa wanda suka bashi, wanda na je ne masa murna, wanda wannan shine haɗuwar mu ta ƙarshe da shi, wanda a lokaci-lokaci har karatuttukanmu da muke sawa na wannan tafsiri yana bibiya, har wato ainihin fatan alkhairi yake mana. Wanda bawan Allah ne wanda a iya saninmu da shi tsawon na fi shekara 10 da shi, a iya sani na da shi a harkar islamiyya ita ta fara haɗa mu a kwamati na wato ainihin islamiyun Giginyu baki ɗaya da kewaye, wanda bawan Allah ne mai addini, bawan Allah ne mai ibada, wanda ya rage kwana 5 ɗin nan zai rasu, lafiyarsa kalau, ya rage kwana 5 ɗin nan zai rasu. Ya ɗora wani hotonsa a kan Facebook. Hoton ba zan mance ba, ran da aka yi hoton ina masallacin Juma'a, muna masallacin Juma'a na Giginyu. Ya kasance yana yin karatu kafin liman ya zo, ana yin wato ainihin karatun ƙur'ani kafin a fara kuɗuba, to shi yake gabatar da wannan karatu na ƙur'ani. To wannan hoto da aka yi masa na wato ainihin wata rana da ikai saukar wannan ƙur'anin, sai aka yi masa wannan hoto. To ya rage kwana 5 ɗin nan zai rasu, akwai wani abokinsu da ya rasu a nan Giginyu, shi ma matashi ne. To sai ya wato ainihin ɗorawa, ya ɗora ya yi ta'aziyya, ke cewa bai san ko wato ainihin ƙarshen rayuwar fa kenan, kowa bai san a inda zai rasu, kowa bai san lokacinsa ba. Bawan Allah nan ya ɗora wannan hoto, yake cewa in ya mutu ga da hoton da za a ɗora a dinga tunawa da shi, a dinga yi masa addu'ar Allah ya ji kansa. Wannan hoton shine posting na ƙarshe da ya a Facebook. Muna fatan da addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wanda kuma wannan hoto shine na ƙarshe da ya yi posting, da ya yi rubutu. Bayan wannan kuma bai ƙara yin wani rubutu ba akan harkar Facebook. Mutum ne wanda iya sani na da shi tun safe, wanda shekarar da ta wuce ma a shi ma ya gabatar da tafsiri, ba zan manta ba, a islamiyyarsa ya gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Matashi ne wanda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wato ainihin hukunta, wanda kaga matasa yanzu muna yaudarar kanmu, mun ƙi mu tsaya mai aikin Allah, gani muke ba a mutuwa sai an tsufa. Mun tsaya mun shagaltu da duniya, mun tsaya mun shagaltu da ɓata wa kanmu lokaci da harkar banza da ta wofi, madadin a ce mu shagaltu da aikin Allah, mu shagaltu da abin da shi ne Allah madaukakin sarki ya aiko mu. Kamar yadda Sayyidina Ali karramallahu waja yake cewa wallahi da wannan duniya ta kasance ita ce aka aiko mu wato ainihin yi wato ƙoƙari a ciki, da ƙoƙarin mu ya fice yadda muke, da mun fi kowa kuɗi. Amma me sai ya zamanto yake cewa duniya kawai gida ce ta gina lahira. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kan wannan matashi, Allah ya gafarta masa. Kamar yadda muka sani a tare da wannan bawan Allah, a duk lokacin da aka ce wata harka ta tashi ta addini, to a gaba ake samunsa, ba a baya ba. Sannan kuma in aka ce zancen kuɗi, da an ce kule, in dai a addinin Allah ne ko a harkar da ta shafi manzon Allah, na san Malam Mubarak sama da shekara 10 zai ɗauko kuɗi ya bayar akan harkar Allah, zai ɗauko komai nasa ya bayar akan in dai harkar Allah ce.
Da ta manzan Allah zai bayar. Ban taɓa saninsa daidai da ɗai yana wato abin da yake na wasa a harkar Allah ba. Don haka mu tsaya mu shagaltu da harkar Allah, mu tsaya mu shagaltu da harkar Allah. Wannan mutuwa ce wacce take cike da wa'azi. A ce mutum ba ciwon kwana, ba ciwon wuni, a rashin lafiya ce wacce Allah ya aiko kawai. Tsari ne na Ubangiji cikin hikimarsa, wanda suke tare da shi sun ce a jiya da safe lafiya lafiya yake, lafiya lafiya yake. Sai da aka kai shi wato ainihin guri na wato ainihin asibiti, za a yi masa tiyata na abin da ya shafi cutar appendix, ita ce ta dame shi, wanda daga nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa abinsa. Wanda a ɗazu wani abokina yake ƙarasawa, shi ma yayansa ya rasu, matashi ne. To abin ya fara bani tsoro mutuƙa, a ce matasa su ne suke mutuwa a wannan lokaci. Matasa wanda su ne suke wato ainihin 'yan shekara abin da yake a shekara 20, shekara 25, ba abu ne na dariya ba, abu ne na wato ainihin firgici da razani akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ikonsa, tunda ya kasance duk al'ummar da za a jarrabu ci bayanta ko ci gabanta da matasa ake jarrabanta. Idan mutuwar tsofaffi ce, wannan ba ta fiye taɓa zuciya ba, ba ta fiye damunmu ba, ko kuma wanda yake ya kasance ya daɗe yana rashin lafiya, ba ta fiye taɓa mu ba. Akan cuta ba cuta kawai a ce fatarar ɗaya mutum ya shiga gida, Allah ya karɓi rayuwarsa. To Allah ya ji kan Malam Mubarak, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya karɓi wato ainihin shahadarsa, ya kuma karɓi wato ainihin duk abin da ya aikatar. Iyalansa kuma Allah ya ba su haƙurin juriya. Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Wanda ya samu shaida ta mutane da dama, kuma haka ake so ka zauna da mutane lafiya, a unguwa ne ko a ina ne, a gurin aiki ne ko a wato makaranta ce ko a ofis ne, ki zauna da kowa lafiya ko ka zauna da kowa lafiya, ka rabu da al'umma ka lafiya. Salamun salamun, ana fatan Allah Ubangiji ya sada ka da rahamarsa. Ba ka mutu a dinga alawadai ba, ba ka mutu a dinga ƙwara haka ba. A'a, ka mutu ana wani an yi rashi. Wanda ni dai na san yanzu a unguwarmu ta Giginyu, ƙwaryar Giginyu, matashi matasa da suke koyarwa a Islamiyya, mun yi rashin zaƙwaƙuri guda ɗaya, wanda kuma ba za a samu wanda zai cike gurbinsa ba. Wannan mu a iya sanin mu kenan, domin matasa yanzu gudun harkar Islamiyya ma suke. To amma kuma shi tun safe har dare in ka je Malam Mubarak aikinsa daga ina kake ɗauko karatu, daga ina kake ba da karatu. To Allah ya ji kan wannan matashi, Allah ya gafarta masa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Allah ya sa mutuwa ta zamanto hutu a gare shi. Allah Ubangiji ya karɓi wato duk abin da ya bari na kyawawa da alkhairi. Kuma abin da matasa ba sa so, wato Malam Mubarak madadin a ce ya shagaltu da tara kuɗi, Malam Mubarak tuntuni ya shagaltu ne da tara littattafai irin waɗannan manya-manya domin karantar da al'umma kawai. Duk abin da za ka ji kalmar Malam Mubarak in ka ji, to za ka ji Allah ne a bakinsa, za ka ji manzan Allah ne a bakinsa koyaushe. Saboda mutum ne wanda ya shagaltu tun yarinta, gidansu gidan da aka yi horon tarbiyya ne. Wanda dama manzan Allah ya gaya mana wani hadisi, ya ce mutum bakwai suna cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Na farko shine wato ainihin shugaba mai adalci. Duk shugaban da yake da adalci, to Allah madaukakin sarki zai wato ainihin sanya shi cikin wannan inuwa. Na biyu sai mutanen da suka haɗu a Allah, Allah ne ya haɗa su kamar yadda mu muka haɗu da Malam Mubarak a Allah, kuma gashi Allah ya karɓe shi har yau muna tare zuciya ɗamfare. To wannan mutum Allah ya ce Allah zai sanya shi a cikin inuwar al'arshi. Sannan mutum na uku shine mutumin da ya wato ɓata rayuwarsa, ma'ana ya girma yana matashi zuwa ga bautar Allah subhanahu wataala. Ya wato shine gabar hadisin manzo Allah yake cewa wa shabun na sha'afi ibadatin lahi. To Da mutumin da ya yi wato ainihin manyanta tun yana saurayi har isu fa zuwa ga bautar Ubangiji, to kamar dai Malam Mubarak ɗin nan, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Da mutumin da mace ta kira shi zuwa ga zina ya ce yana tsoron Allah, shi ba zai ba. Da mutumin da ya zamanto cewar ya shagaltu, idan ya je masallaci aka yi azahar jira yake la'asar ta dawo ya dawo, idan aka yi magariba jira yake, haka haka. To wannan shi ma yana cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Wallahi a iya saninmu da Malam Mubarak, cikin hadisan nan babu abin da bai cika ba. Eh, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, domin ya shugabance mu a cikin ƙungiyar Islamiyu na Giginyu, a kwamitin ƙungiyar Islamiyu. Baya nuna wariyar launin fata, adalci ne ke fita daga gare shi. Wannan shine abin da za mu faɗa gare shi, kamar yadda kowa, duk mutumin da ya yi a bayanka, abin da za a faɗa kenan. Kowane ne, abin da kai wallahi shi za a faɗa. Idan alkhairi ka bari, wallahi haka za a yi ta faɗe, kamar yadda nake faɗe ɗin nan a yanzu a nan gurin, wallahi haka za a faɗa. Idan sharri ka bari, wallahi ba kunya, wanda kai wa sharrin nan ko kai zalunta, wallahi haka za su zauna kamar yadda muka zauna a majalisin nan muke faɗan alkhairinsa, haka kai ma za a faɗa sharrinka ko alkhairinka. Kada ka yaudari kanka da duniya, kada ka yaudari kanka sharrin ka yafi alkhairinka yawa. Kada ka yi haka. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Matasa, mu tsaya mu dage da bautar Allah. Matasa, mu tsaya mu dage da bautawa Allah. Matasa, mu tsaya mu dage da bautawa Allah. Mu tsaya mu dage da bautar Allah. Kada mu shagaltu da ɓatawa kanmu lokaci, domin billahi allazi la ilaha illa huwa, ka sani Allah madaukakin sarki yayi gaskiya cewar inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Sannan kuma abu na biyu, idza jaa ajalu la yasta'khiruna sa'ata. Idan lokaci ya zo ba za a jinkirta maka daidai da minti ɗaya ba, ba kuma za a ƙara ma minti ɗaya ba, ba za a rage ma minti ɗaya ba. Duk lokacin da wa'adin ka ya to kawai wa'adin yayi, tafiyar ce sai an tafi, ba za a rage maka ba. To muna addu'a Allah ya ji kanmu, in mun mutu alkhairin mu yafi yawan sharrin mu yawa, alkhairin mu yafi sharrin mu yawa. Allah Ubangiji ya raba mu da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya sa alkhairin mu yafi sharrin mu yawa. Ubangiji Allah ka sada shi da masoyinsa Sayyidina Rasulullahi. Ubangiji Allah ka ji kansa ka gafarta masa. Allah ka ji kan Malam Mubarak. Allah ka ji kansa ka gafarta masa. Allah Ubangiji ya ji kansa. Allah ka biyo iyalansa haƙurin rashinsa. Allah ka ji kansa ka gafarta masa. Allah ka ji kansa. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na da ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, Allah gafarta mana. Insha Allah gobe sai mu tashi kan gaban wannan aya, sai mu tashi sai mu ɗauko farkonta sai mu ƙara bayani. Allah ya samu dace. Insha Allah kuma yau za mu fara tahajjudi ne a wannan masallaci mai albarka. Kuma bayan haka insha Allah a yau Talata ko, insha Allah muna sa ran rana ita yau ranar Talata shine za mu rufe tafsiri a wannan masallaci mai albarka insha Allah. Abinda muke sa rai kenan insha Allah. A rana ita yau shine ran da za mu kulle tafsirin wannan masallaci mai albarka. Kuma muna sanar da kowa da kowa da gayyata na kulle wannan tafsiri mai albarka, tare da insha Allah za mu yi gayyata na wasu daga cikin maluma domin su kulle mana wannan karatu mai albarka insha Allah zuwa rana ita yau. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana duniya da lahira. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa wasi' madakalahu wa aghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqaytahu min az-zunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa wasi' madakalahu wa aghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqaytahu min az-zunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hubran min hubrin nar. Allahumma ij'alhu min as-sabitin inda su'al al-qabr. Allahumma ij'alhu min ar-rashidin. Allahumma ij'alhu min al-faizin bil jannah. Allahumma ij'alhu min at-tawwabin. Allahumma ij'al.
A